Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya bayyana sunayen mambobin kwamitinsa da zai jagoranci sanya idanu akan kashi na biyu na yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza. Wani binciken kimiyya da aka yi ya gano cewa babu wata alaƙa tsakanin shan ƙwayar paracetamol ga mace mai juna biyu da kuma haihuwar jariri mai lalurar autism ko kuma wata naƙasa. Masana sun fara tsokaci kan matakin tarayyar Turai na cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da ke da hatsari ta fuskar halasta kuɗaɗen haram da kuma tallafawa ta'addanci.
Matakan da aka ɗauka yanzu wayanda suka kai ga a cire Najeriya daga cikin wannan kundin ya nuna misali ta tarayyar Turai ta gamsu da matakan da Najeriya ta ɗauka, duk da yake gaskiya har yanzu akwai sauran rina a kaba.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wani malamin addinin Musulunci a yankin birnin Gwari na jihar Kaduna.
Abin da ya samu wannan bawan Allah da ya nuna a fili akan cewa sasancin da aka yi bai da inganci, bai da tasiri, kuma bai yi amfani ba. Kuma su waɗannan mutane sun nuna su ba mutane ne da suka riƙe maganarsu ba, don haka al'umma ne suka fada a cikin bala'i.
Akwai filinmu na gane muna hanya duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Shugaba Trump ya bayyana sunayen mambobin kwamitinsa da zai jagoranci sanya idanu akan kashi na biyu na yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza. Daga cikin mambobin kwamitin akwai sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da kuma tsohon Firaministan Birtaniya Tony Blair. Sauran mambobin kwamitin sun haɗa da sirikinsa Jared Kushner da jakada na musamman Steve Witkoff da kuma shugaban Bankin Duniya Ajay Banga.
The White House says that each of these individuals will hold
Wakilin BBC ya ce fadar gwamnatin Amurka ta ce kowane ɗan kwamitin yana da aikin da zai yi wanda zai kawo zaman lafiya a Gaza. Wani ɗan siyasar Bulgaria da kuma jami'in diplomasiya Nikolai Mladenov za su kasance a matsayin masu shiga tsakani na kwamitin wanda shugaba Trump zai jagoransa, da kuma ƙwararru 'yan Boko Haram za su jagoranci kwamitin farar hula a Gaza. Ɗan jagoran adawar Uganda Bobi Wine ya ce sojoji da kuma wasu jami'an tsaro na musamman sun sace iyayensa inda suka kai su boyayyen wajen da aka ajiye su.
Local police, when asked about the incident, claim they were not aware.
Wakilar BBC ta ce ko da aka tambayi jami'an 'yan sanda akan lamarin, sun ce ba su da masaniya a kai. Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni dai na kan gaba a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Tun da farko Bobi Wine an yi masa daurin talala bayan da ya yi korafi akan an tafka makudi a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Babu dai wani martani daga gwamnatin ƙasar, sannan kuma katse intanet ɗin da aka yi a faɗin ƙasar ya sa an kasa samun ainihin bayanan abubuwan da ke faruwa. Ana dai sa ran sanar da sakamakon zaɓen a yau Asabar. Wani binciken kimiyya da aka yi mai zurfi ya gano cewa babu wata alaƙa tsakanin shan ƙwayar paracetamol ga mace mai juna biyu da kuma haihuwar mai lalurar autism ko kuma haifar jariri mai wata naƙasa. Sakamakon binciken ya sha bamban da ikirarin da shugaba Trump ya yi a bara cewa mata masu juna biyu su guji shan ƙwayar maganin da aka fi sani da Tylenol a Amurka, wanda ake amfani da shi domin rage raɗaɗi da kuma zazzaɓin wasassara. Masu binciken sun yi nazari sosai inda suka yi bincike akan dubban mata. Sun ce ya kamata a tabbatar da mata cewa za su iya shan paracetamol idan suna da juna biyu. Tuni dai ma'aikatar lafiyar wato Amurka ta soki wannan bincike. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar shari'ar Amurka na gudanar da bincike akan manyan 'yan siyasar jam'iyyar Democrats akan hannunsu a zanga-zangar da ake ta nuna adawa da ita game da matakin jami'an hukumar shiga da fice a Minneapolis. Ana zargin magajin garin wato Jacob Frey da kuma gwamnan jihar Tim Walz da hana ayyukan hukumar shiga da fice bayan sanarwar da suka fitar. An dai kwashe kwanaki ana gudanar da zanga-zangar akan ayyukan jami'an hukumar. Mr. Walz ya ce bai kamata ɓangaren shari'a na ƙasar ya riƙa yin wasu abubuwa da basu dace ba, inda lokaci guda kuma wani alkali haramta jami'an tsaro amfani da barkwanon tsohuwa akan masu zanga-zanga ba tare da wani kwakwaran dalili ba. 'Yan siyasar Amurka sun ziyarci Copenhagen domin nuna goyon bayansu ga Denmark da kuma yankin Greenland wanda Donald Trump ya ce yana so ya mallake shi. 'Yar majalisar dattijai daga jam'iyyar Republican Lisa Murkowski ta ce kamata ya Amurka ta ɗauki yankin a matsayin abokin hulɗarta, ba wai kadara ba.
Mr. Trump da ya yi barazanar ƙwace yankin na Greenland ta ƙarfin tsiya, sannan kuma ya ce zai sanya haraji akan duk wata ƙasa da ta ba da goyon baya a yunkurinsa. Wannan kalamai na sa dai sun sanya damuwa a zukatan ƙasashen Turai ƙawayen Amurka, waɗanda da yawansu suka nuna goyon bayansu ga Denmark ta hanyar tura sojojinsu zuwa yankin na Greenland. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Shugaba Trump ya bayyana Satoni Blair da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio a cikin kwamitinsa da zai jagoranci tabbatar da zaman lafiya a Gaza. Kwamitin mai mambobi bakwai, wanda ya hada da sarkin wato Mr. Trump din Jared Kushner, zai sa ido kan kwamitin Falasɗinawa da zai jagoranci shugabanci. Kuma wannan wani ɓangare ne na biyu na shirin Mr. Trump na kawo ƙarshen rikici a Isra'ila. Ga fasar rahoton David Willis.
A watan Oktoba ne aka kaddamar da matakin farko na shirin Mr. Trump na kawo ƙarshen yaƙi a Gaza, wanda ya kai ga sakin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. Mataki na biyu kuma ya shafi sake gina yankin ƙarƙashin jagorancin kwamitin zaman lafiya wanda shi shugaba Trump zai jagoranta. Saka sunansa Tony Blair cikin kwamitin ya haifar da cece-kuce, saboda la'akari da rawar da ya taka a mamayar Iraki a 2003. Zai yi aiki ne tare da wakilin Mr. Trump na musamman Steve Witkoff da kuma Jared Kushner, waɗanda suka jagoranci yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Sauran mambobin sun hada da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da kuma shugaban Bankin Duniya Ajay Banga. Mr. Trump ya kira kwamitin mai girma kuma mafi daraja da aka taɓa haɗa mutane irin haka, amma ya ce yana fuskantar babban aiki a gabansa. Sai dai duk da aiwatar da kashi na biyu na samar da zaman lafiyar na fuskantar ƙalubale na ci gaba da rikici da kuma ƙarancin bayar da agaji. Ƙungiyar Hamas ta ƙi amincewa da matakin kwance ɗamararta a Gaza.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fasar rahoton David Willis. Masana sun fara tsokaci kan matakin Tarayyar Turai na cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da ke da hatsari ta fuskar wato ta fuskar halasta kuɗaɗen haram da kuma tallafawa ta'addanci. Yanzu Najeriya ta fita daga cikin jerin ƙasashen Afirka irin su Burkina Faso da Mali da Mozambique da Tanzania da Afirka ta Kudu, waɗanda Tarayyar Turai ke damuwa da su kan halasta kuɗaɗen haram. Tare da gwamnatin Najeriya ta yi maraba da matakin na Tarayyar Turai. Kuma masana sun ce matakin zai haɓaka kasuwanci da wato kasuwanci da cibiyoyin kuɗi na ƙasar da ke mu'amala da takwarorinsu na Turai. Awal Ahmad Janyau ya tattauna da Dr. Kabir Adamu, masanin tsaro a Najeriya, kan yadda yake kallon wannan mataki.
Akwai kundi ne wadda ita Tarayyar Turai take saka ƙasashe wanda take ganin cewa hada-hada na kasuwanci na da hatsari dangane da abin da ya hada da ɗaukar nauyin ta'addanci da kuma laifuka manya-manya. To shine ta yi yunkuri yanzu ta cire Najeriya daga cikin kundin. Kuma wannan ya biyo bayan cire Najeriya da aka yi daga akwai wani shi ma kundi wadda akwai wato Financial Action Task Force, wadda ake ce ma Grey List, wadda ta da ta saka Najeriya, amma a bara shekara 2025 ta cire Najeriya daga ciki. So a taƙaice dai yanzu duk kusan manya-manyan wurare inda ake sa ido akan yadda ake gudanar da ko ɗaukar nauyin ta'addanci, kusan za mu ce an fara cire Najeriya daga ciki. Wannan Financial Action Task Force da suka cire Najeriya daga grey list, sai kuma ita Tarayyar Turai yanzu da ta cire Najeriya daga cikin nata kundin.
To akwai wani abu ne da kuke tunanin ita Tarayyar Turai ta yi la'akari da shi ne har aka cimma wannan matsaya na cire Najeriya?
To ƙwarai, rawar da akwai wannan cibiya wadda gaskiya ba kasafai ake ambatar ta ba, wato Nigerian Financial Intelligence Unit, wadda ita ce kusan take gaba-gaba wurin ƙoƙarin tabbatar da cewa Najeriya ta fita daga cikin irin wannan kundaye wanda aka saka ta a ciki. To akwai ababe ne na tuna kusan fiye da 10 wanda aka lissafa ma Najeriya. To ita wannan cibiyar ita ce ta yi duk fafutuka tare da sauran bangarori na gwamnati har aka samu aka cire Najeriya daga ciki. To gajiyar Wannan yunkurin ne wadda ta yi shine muke ci daga wannan mataki wadda tarayyar Turai ta ɗauka.
To kamar me kuke kallon tasirin hakan ga ita Najeriya?
Wato tasirinsa, muhimmin tasirinsa shine wurin tattalin arzikin Najeriya. Hada-hada da take yi daga matakin gwamnati ga gwamnati da kuma matakin tsakanin 'yan kasuwa, kamfanuka kenan, da kuma ɗan Najeriya misali da zai yi tahiya yana da buƙatar amfani da katinsa na banki da sauransu, to duk zai samu sauƙi gaskiya. Da irin matakan da za a sa na kariya ga su kamfanukansa na can Turai da sauransu, to yanzu gaskiya a wannan yanayin za su ɗan ragu.
To kamar batun halatta kuɗin haram, za a iya cewa an samu ci gaba ne a Najeriya?
Eh, ai kusan abin ma kenan, tun dukan ababen da aka zayyana din wanda na ce maka sun fi 10, duk yawanci don a hana halatta kuɗin haram ɗin ne. To matakan da aka ɗauka yanzu wayanda suka kai ga a cire Najeriya daga cikin wannan kundin ya nuna cewa wayannan cibiyoyi da misali ta tarayyar Turai ta gamsu da matakan da Najeriya ta ɗauka. Duk da yake gaskiya har yanzu akwai sauran rina a kaba. Misali yanzu in ka diba bankuna, kusan kashi 70 na ma'aikatan bankuna ba ainihin ma'aikatan su ba ne, abin da da turanci ake ce ma contract staff. Sai su ɗauki misali wata ma'aikata daban, sai ta ɗauki ma'aikatan su kuma sai su ringa musu aiki. To wayannan dai da kuma wani abu wanda ake ce ma shadow economy, wato sashi na tattalin arzikin ƙasa wadda bai cikin ainihin, wato ba a sa ido dai a kansa, to shi ma wannan babban hatsari ne. A taƙaice dai har yanzu akwai sauran gyararraki wanda ya kamata a yi.
Dr. Kabiru Adamu, masanin tsaro a Najeriya kenan. Ta ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kakkausan harshe kan kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wani malamin addinin Musulunci mai suna Bello Abubakar a ƙauyen Layin Ɗan Auta na yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Rahotanni sun ce malamin, wanda kuma limami ne a wani masallaci, ya gama da ajalin nasa ne yayin da ya je ɗibar itacen wuta a daji, al'amarin da jama'ar yankin suke kukan yana aukuwa kusan a kullum. Daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya bayyana martanin ƙungiyar a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Abin da ya samu wannan bawan Allah dai, shi wannan limami ya je yin ice a daji, waɗannan azzalumai suka far masa, suka yi masa kaca-kaca. Hotunan abin da ya faru da shi sun yaɗu sosai, abu ne ba kyan gani, kuma ya nuna akan cewa sun yi ne da gangan suka masa mummunan kisa na gilla na wulakanci domin su tsorata mutane kuma su nuna akan cewa tuban da ake tunanin sun yi ba su yi ba.
To ku ya kuke kallon hakan?
Ka san a wannan yanki akwai wata yarjejeniyar sulhu da gwamnati ta yi da su waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi wannan yanki na Birnin Gwari tsawon shekaru. Ba wai yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Mutanen Birnin Gwari suna cikin bala'i tsawon shekara da shekaru. Amma aka ce an yi wani zaman sulhu ko kuma wani sasanci da su waɗannan 'yan bindiga. To amma abubuwan da ya biyo baya shine sun dawo kuma suna ci gaba da aikata ta'addancin da suke yi da kisan gilla da sace mutane da ƙona dukiyar jama'a da kuma irin kisan da suka yi wa shi wannan malami. Don haka wannan ya nuna a fili akan cewa sasancin da aka yi bai da inganci, bai da tasiri, kuma bai yi amfani ba. Kuma su waɗannan mutane sun nuna su ba mutane ne da suka riƙe magana su ba, don haka al'umma ne suka fada a cikin bala'i, kuma sun dawo da harkokinsu kamar yadda suka saba, su kashe mutane, su sace dukiya, su farwa kasuwa, ana cin kasuwa su kashe mutane. Wannan ba shi ne na farko ba, bara ma sun yi, kuma gashi an shiga sabuwar shekara sun fara da kisan wannan limami.
To amma ana ce an fara ganin tasirin yarjejeniyar sakamakon raguwar ire-iren waɗannan hare-hare da suka yawaita a da.
To duk wanda zai ce ma irin waɗannan hare-hare sun ragu, to bai san abin da yake faruwa ba. Duk harin da aka kai muna samun labari, muna samun bayanai. Don haka idan wani yana zaune a can a birni yana ce maka cewa wai hare-hare sun ragu, to wannan a tunaninsa ne, amma a zahiri ba haka ba ne. Babu wani abin da ya ragu. Mutanen nan sun dawo ka'in da na'in suna ta'addanci da ta'annati da barna da yadda suka saba yi da. Don haka babu wata makawa akan cewa idan gwamnati tana tunanin cewa sasancin nan yana tasiri, to ta gane cewa bai din tasiri.
Kuma kamata ya a sake duba a gani shin sasancin ma shine hanyar da ta dace ta shawo kan wannan matsala da ta addabi kowa da kowa.
To ku me kuke ganin ya kamata a yi game da hakan?
To mu abin da muke cewa shine a fitar da siyasa, a fitar da son zuciya, a fitar da riya, a tsaya a kare dukiya da rayukan mutane. Sannan ba yadda za a yi a wani sasanci alhali mutum misali a ce ya shiga cikin kasuwa ya ga wanda ya kashe mahaifiyarsa ko wanda ya kashe babansa ko wanda ya kashe ɗan uwansa, ko mace ta shiga kasuwa ta ga wanda ya kashe mijinta. Shin ya za a yi a ce a zauna lafiya a irin wannan? Don haka maganar da ake ta sasancin nan duka sakarci ne ni a ganina, kuma abu ne da yake nuna cewa ba a ɗau mutanen da aka cutar wani abu ba. An fi damuwa da waɗanda suka aikata cutarwar. Don haka wannan abu ne da yake akwai zalunci a cikinsa. Ba yadda za a yi mutum ya je kasuwa ya ga wanda ya kashe mahaifinsa kuma wai ka ce wai an zauna lafiya. Domin shi yana da haƙƙi ka tuntuɓe shi ya yafe ko bai yafe ba. Sannan ko da ya yafe, doka ba ta yafe ba, dole ne a tabbatar ana yin hukunci. Idan ba a hukunci, to ba yadda za a yi mu zauna lafiya a arewacin Najeriya.
Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar Kano a Najeriya. Haka lokacin yake a Tawa ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar ɗan jagoran adawar Uganda Bobi Wine ya ce sojoji da kuma wasu jami'an tsaro na musamman sun sace iyayensa inda suka kai su boyayyen waje suka ajiye.